Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu mai suna Kasuwa Gidan Hada-Hada, inda RM Hausa TV Abuja yake gabatar muku da shi. Inda za ku kasance da Hafsat Faruk a cikin shirin. To yau dai Allah ya kawo mu kamfanin Samkair Herbal Medicine, inda za mu tattauna da CEO, wato shugaban kamfani. Ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji sunan kamfani daga bakinka da ma sunanka.
To, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To, barkanku da shigowa wannan kamfani namu a Najeriya, jihar Kano, kasuwar Kurmi, layin 'yan soso, jikin Khadija House, kusa da Ama Plaza. A wannan kamfani namu hakika sunansa Samkair Herbal Medicine, kuma wannan suna ya samu tasiri ne dangane da sunaye guda biyu wanda nan gaba insha Allah za ku iya jin dalilin kafa shi kansa wannan suna.
To ranka ya daɗe, za mu so mu ji sunanka.
Sunana Saminu Yusuf Abubakar, amma yawanci an fi kira na da Dr. Samkair Herbal, Dr. Samkair.
Dakta, za mu so mu ji irin nau'in kayayyakin da kuke gudanarwa.
Eh, to alhamdulillah, gaskiya daidai gwargwado, Allah shine alim. A ɓangaren irin kayayyakin da muke production ɗinsu, muna da ƙwarewa a wajen maganin sanyi, basir, typhoid, ulcer, hawan jini, abin da ya shafi man power, matsalolin mata. Muna da yin kayayyaki gaskiya daidai, misali irin zumomi da ake yi haka na mata da irin gumbuna da sauran kayayyaki haka wanda suka shafi taimakekeniya wajen inganta lafiyar ɗan adam.
Ranka ya daɗe, kamar a taƙaice za mu so mu ji wane ne Dr. Samkair? Wane irin gwagwarmaya aka sha kafin a samu kai?
To da farko dai gaskiya ni ne Dr. Samkair. Kuma asalin sunan, kamar yadda na ce zan muku bayani insha Allah, sunana Saminu. Akwai uwar gidana sunanta Ummul Khairi. Wannan asalin sunan tun na soyayya ne. Wanda hakan ya sa tun ina diploma lokacin sai na ƙirƙiri wannan suna saboda mutuntaka da girmamawa da ake mun a gidansu, su sarakan nawa kenan. Sai na haɗa sunana da sunanta. To wannan shine asalin sunan Samkair Herbal Medicine. Ita sunanta Ummul Khairi, ni kuma sunana Saminu. To sai ya zama Samkair. Sannan kuma dangane da irin gwagwarmaya da muka yi, asalin farkon wannan sana'a tamu gaskiya gadarta muka yi. Tun ina ƙarami, komai aka ce mutum ya gaje shi, tasowa yake kawai ya tarar da kansa a ciki. Tunda mun gaji abin nan daga ɓangaren iyaye da kuma kakanni. Sannan mun fara da ɓangaren ana nuna mana wannan ice sunansa kaza, sannan yana ba da maganin kaza. So a wannan tafiya da muke yi har ya kasance ana ɗaura mana magani mu kewaya mu je mu siyar da shi. Tun a lokacin ana ƙulla shi ma a leda. To tafi tafi mukan shiga daji a je a zauna a nunnuna mana itatuwa da magunguna da yanda ake haɗa shi da kuma wannan maganin me zai bayar. Wannan shine farkon fara ƙirƙire-ƙirƙirenmu da muka yi a wannan lokacin na gane cewar ma yaya kake gane ma shi kansa itace. Za a gaya ma wannan itacen sunansa kaza, sannan yana ba da magani kaza. Wani itacen ma idan aka nuna maka shi baka ma san shi ba, za a gaya ma sunansa. Idan an gaya ma sunansa, sannan za a iya gaya ma kamar magani 10 ko 20 ko 30 ma, sai a ce ma to yana ba da magani kaza, sannan ka haɗa shi da kaza da kaza zai baka maganin kaza. Wannan shine a taƙaicen shi ɓangaren harkar gane magani. Sannan sai ɓangaren abin da ya shafi kuma ɓangaren production. A lokacin abin da muke yi shine kamar yadda muka sani, za mu dafa shi. In aka dafa shi a lokacin ba wani tunani irin na zamani da aka shigo da shi. Za a dafa shi ne, maganin ya kwana ɗaya biyu ma sai ka ga ya lalace. To yawancin masu maganinmu na gargajiya masu kewayawa haka, ai duk wanda ka gan shi yana irin wannan harkar Islamic haka, to yawanci gaskiya daga gargajiya ake farawa. To idan aka zo za a dafa magani, wani a haɗa shi, wani ma a sa shi ya oba, a ce ka rinƙa shan sa ga har yana taɓa hanta ko wani abu da sauransu. To kwanci tashi kwana nesa. To hakan ya sa Yau da gobe, tunda an samu mun yi karatu kuma muna ta bincike-bincike da kuma bibiyar yadda gwamnati take da tafiyar da al'amuranta, sai muka shige cikin gwamnati. To sai muka nashi da ita, tunda da kullawa muke, muna yawo da abin ma a keke, wani fannin akama haka za ka ringa kewayawa da wannan shi maganin, kana kulla shi na basir, typhoid, sanyi da sauransu da irin wannan. A lokacin hadis ma man power da sauran irin wa'annan ɗin za a ɗan kukkulla su haka. To kwanci tashi har Allah ya sa muka gane wannan itacen, tunda misali an gaigaya mana wannan itacen shi kaɗai yana bada maganin kaza, wannan icen ma yana bada maganin kaza. To a irin bincike da muke yi, to tunda wannan itacen maganin kaza yake bayarwa, in ka ɗauko wannan itacen ka haɗa shi da wannan itacen, zai iya yin kashe cuta kaza. To da haka da haka muna wannan binciken, kuma zama da dattijai da kuma ƙwararru waɗanda suke tun sama da shekara da shekaru. Za ka samu wani dattijon ya yi shekara 70, 80 ya sani. To amma matsalar shi ne ba shi da gogewar yanda za a sha wannan maganin. To mu kuma idan muka zo sai mu auna shi. Idan muka auna shi sai mu ce to wannan maganin in ka zuba adadi kaza zai bada magani kaza, in ka ƙara shi ya faka zai iya yin poison ɗin mutum, ma'ana zai iya bada matsala kenan. To a haka a haka har Allah ya sa muka kawo gaɓar da ya zama gabaki ɗaya mun zamanantar da abin, ya zama herbal Islamic herbal ko kuma herbal medicine. Za a zo za a sarrafa shi, sannan bayan an tace shi, an yi dry, an yi shanya shi, dan bana son dinga sa kalmar Turanci tunda da Hausa muke maganar. Yawa, an shanya shi. Akwai shanya ita kanta kala biyu ce: akwai shanyar rana, akwai shanya ta inuwa. Idan aka zo aka haɗa magani na shanyar rana, baya ba da ƙarfi da quality da ƙarfi yanda aka ce kuma shanya irin ta inuwa. Duk maganin da aka yi mai shanyar inuwa ya fi yin aiki a jikin ɗan adam saɓanin wanda aka shanya shi a rana, domin akwai wasu sinadarai wanda Allah ya halitta a ciki. Ita kuma rana tana da wasu ɗan abubuwa wanda take kashe wannan sinadaran a ciki. To shi yasa idan aka zo a haɗa maka magani, za a ce to a baka wanda yake mai kyau sosai. To wannan yawanci shanya inuwa ce. Eh, to wannan shine a taƙaice.
A taƙaice dai wannan kamfani na Samkai ana production na magani a cikin shi.
Na'am. Gaskiya.
To shin kuna shigo da shi daga wasu ƙasoshin, wata ƙasa ne, ko kuma wasu jihohi, ko kuma iya naku da kuke production kuke sarrafa?
Eh, gaskiya alhamdulillahi, tunda mu gaskiya ɓangaren herbal ne, mukan haɗa da wasu, amma majoratin gaskiya mu tunda mu muke yin kayanmu, yawanci gaskiya ban fiye ba ma shigo da kaya daga waje gaskiya. Abin da muke yi, in waɗanda akwai 'yan uwana waɗanda su suna shigo da kayan daga waje, amma kamar ni tunda ina yin production kuma duk na san abin da ake yi, to da kaina nake komai, daidai da kwali ko sticker, komai ƙanƙanta abu da kaina nake yi. Shi kansa maganin duk gabaki ɗaya ni nake yin sa. Duk wani abu da ya shafi, in dai maganin ne kuma wani iri ne, abin da ya shafi ƙwalsa, hanta, ƙoda da kuma basir, man fawa da duk wani abu da aka sani, in dai wanda mutum zai amfani da shi ne, gaskiya Allah ya hore min ilimin wannan. Shi yasa wani abun ma idan ina yi, hatta da irin maganin farin jini da mallaka da sauransu, duk na iya su, duk na iya su. Eh, to saboda haka duk yawanci gaskiya ni nake yin su, ba oda muke yi ba, amma idan 'yan uwana sun yi oda mukan karɓa mu zuba su. Sannan akwai waɗanda suke masu ƙananan kamfaninnika wanda ba su kai mu ba, to sukan zo su so za su haɗa alaƙa da mu. To ni kuma gaskiya duk wanda na ga ya zo, bana kyaran mutum ko in kore shi, sai in zaunar da kai, tunda abun nan gabaki ɗaya da ni da kai duk gaba ɗaya taimakar al'umma muke. Shi kuma a rayuwa idan aka ce ba wanda zai koya kuma ya iya, wataran idan ka mutu wa zai wannan abun? Tunda yanda Allah ya halicci cuta, haka Allah ya halicci magani. Dama sai da Allah ya fara halittar ma maganin, sannan Allah ya halicci cutar. Haka abin yake. Saboda haka to shi yasa idan mutum ya zo zai haɗa connection da mu, zai haɗa kai mu'amala da mu ta kasuwanci, to sai mu zauna ɓangaren mata ko ɓangaren maza, sai mu tsara maka ga yanda ya kamata ka yi, ga yanda za ka gyara shi. In ma akwai matsala za mu zauna mu gyara maka. Wani fannin ma ko da ba zan siyi kayan ka ba ko ba zan ƙulla mu'amala da kai ba, zan ma gyara. Zan ce to ka gyara shi, saboda me? Kasancewar mu muna cikin gwamnati. Dan da duk abin da za ka yi wanda zai ba wa jikin ɗan adam matsala, to muna ƙoƙarin kare shi domin kar ya zama muna ba da magani kuma ana samun matsala.
Ranka ya daɗe, wani irin ci gaba wannan kamfani ya samu tun kafa shi? Saurare, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka.
Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu mai suna Kasuwa Gidan Hada-Hada, inda RM Hausa TV Abuja yake gabatar muku da shi. Inda za ku kasance da Hafsat Faruk a cikin shirin. To yau dai Allah ya kawo mu kamfanin Samkair Herbal Medicine, inda za mu tattauna da CEO, wato shugaban kamfani. Ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji sunan kamfani daga bakinka da ma sunanka.
To, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, barkanku da shigowa wannan kamfani namu a Najeriya, jihar Kano, kasuwar Kurmi, layin 'yan soso, jikin Khadija House, kusa da Ama Plaza. A wannan kamfani namu hakika sunansa Samkair Herbal Medicine, kuma wannan suna ya samu tasiri ne dangane da sunaye guda biyu wanda nan gaba insha Allah za ku iya jin dalilin kafa shi kansa wannan suna.
To ranka ya daɗe, za mu so mu ji sunanka.
Sunana Saminu Yusuf Abubakar, amma yawanci an fi kira na da Dr. Samkair Herbal, Dr. Samkair.
Dakta, za mu so mu ji irin nau'in kayayyakin da kuke gudanarwa.
Eh, to alhamdulillah, gaskiya daidai gwargwado, Allah shine alim. A ɓangaren irin kayayyakin da muke production ɗinsu, muna da ƙwarewa a wajen maganin sanyi, basir, typhoid, ulcer, hawan jini, abin da ya shafi man fawa, matsalolin mata. Muna da yin kayayyaki gaskiya daidai, misali irin zumomi da ake yi haka na mata da irin gumbuna da sauran kayayyaki haka wanda suka shafi taimakekeniya wajen inganta lafiyar ɗan adam.
Ranka ya daɗe, kamar a taƙaice za mu so mu ji wane ne Dr. Samkair? Wane irin gwagwarmaya aka sha kafin a samu kai?
To da farko dai gaskiya ni ne Dr. Samkair. Kuma asalin sunan, kamar yadda na ce zan muku bayani insha Allah, sunana Saminu. Akwai uwar gidana sunanta Ummul Khairi. Wannan asalin sunan tun na soyayya ne. Wanda hakan ya sa tun ina diploma lokacin sai na ƙirƙiri wannan suna saboda mutuntaka da girmamawa da ake mun a gidansu, su sarakan nawa kenan. Sai na haɗa sunana da sunanta. To wannan shine asalin sunan Samkair Herbal Medicine. Ita sunanta Ummul Khairi, ni kuma sunana Saminu. To sai zama Samkair. Sannan kuma dangane da irin gwagwarmaya da muka yi, asalin farkon wannan sana'a tamu gaskiya gadatta muka yi. Tun ina ƙarami, komai aka ce mutum ya gaje shi, tasowa yake kawai ya tarar da kansa a ciki. Tunda mun gaji abin nan daga ɓangaren iyaye da kuma kakanni. Sannan mun fara da ɓangaren ana nuna mana wannan ice sunansa kaza, sannan yana ba da maganin kaza. So a wannan tafiya da muke yi har ya kasance ana ɗaura mana magani mu kewaya mu je mu siyar da shi. Tun a lokacin ana ƙulla shi ma a leda. To tafi tafi mukan shiga daji a je a zauna a nunnuna mana itatuwa da magunguna da yanda ake haɗa shi da kuma wannan maganin me zai bayar. Wannan shine farkon fara ƙirƙire-ƙirƙiren mu da muka yi a wannan lokacin na gane cewar ma yaya kake gane ma shi kansa itace. Za a gaya ma wannan itacen sunansa kaza, sannan yana ba da magani kaza. Wani itacen ma idan aka nuna maka shi baka ma san shi ba, za a gaya ma sunansa. Idan an gaya ma sunansa, sannan za a iya gaya ma kamar magani 10 ko 20 ko 30 ma, sai a ce ma to yana ba da magani kaza, sannan ka haɗa shi da kaza da kaza zai baka maganin kaza. Wannan shine a taƙaicen shi ɓangaren harkar gane magani. Sannan sai ɓangaren abin da ya shafi kuma ɓangaren production. A lokacin abin da muke yi shine, kamar yadda muka sani, za mu dafa shi. In aka dafa shi a lokacin ba wani tunani irin na zamani da aka shigo da shi. Za a dafa shi ne, maganin ya kwana ɗaya biyu ma sai ka ga ya lalace. To yawancin masu maganinmu na gargajiya masu kewayawa haka, ai duk wanda ka gan shi yana irin wannan harkar Islamic haka, to yawanci gaskiya daga gargajiya ake farawa. To idan aka zo za a dafa magani, wani a haɗa shi, wani ma a sa shi ya over, a ce ka rinƙa shan sa ga har yana taɓa hanta ko wani abu da sauransu. To kwanci tashi kwana nesa. To hakan ya sa yau da gobe, tunda an sa mun yi karatu, Kuma muna ta bincike-bincike da kuma bibiyar yadda gwamnati take da tafiyar da al'amuranta, sai muka shige cikin gwamnati. To sai muka nashi da ita, tunda da kullawa muke, muna yawo da abin ma a keke, wani fannin akama haka za ka ringa kewayawa da wannan shi maganin, kana kulla shi na basir, typhoid, sanyi da sauransu da irin wannan. A lokacin hadis ma man power da sauran irin wa'annan ɗin za a ɗan kukkulla su haka. To kwanci tashi har Allah ya sa muka gane wannan itacen, tunda misali an gaigaya mana wannan itacen shi kaɗai yana bada maganin kaza, wannan icen ma yana bada maganin kaza. To a irin bincike da muke yi, to tunda wannan itacen maganin kaza yake bayarwa, in ka ɗauko wannan itacen ka haɗa shi da wannan itacen, zai iya yin kashe cuta kaza. To da haka da haka muna wannan binciken, kuma zama da dattijai da kuma ƙwararru waɗanda suke tun sama da shekara da shekaru. Za ka samu wani dattijon ya yi shekara 70, 80 ya sani, to amma matsalar shi ne ba shi da gogewar yanda za a sha wannan maganin. To mu kuma idan muka zo sai mu auna shi. Idan muka auna shi sai mu ce to wannan maganin in ka zuba adadi kaza zai bada magani kaza, in ka ƙara shi ya faka zai iya yin poison ɗin mutum, ma'ana zai iya bada matsala kenan. To a haka a haka har Allah ya sa muka kawo gaɓar da ya zama gabaki ɗaya mun zamanantar da abin, ya zama herbal Islamic herbal ko kuma herbal medicine. Za a zo za a sarrafa shi, sannan bayan an tace shi, an yi dry, an yi shanya shi, don bana son dinga sa kalmar Turanci duk da Hausa muke maganar. Yawa an shanya shi. Akwai shanya ita kanta kala biyu ce: akwai shanyar rana, akwai shanya ta inuwa. Idan aka zo aka da magani na shanyar rana, baya ba da ƙarfi da quality da ƙarfi yanda aka ce kuma shanya irin ta inuwa. Duk maganin da aka yi masa shanyar inuwa ya fi yin aiki a jikin ɗan adam saɓanin wanda aka shanya shi a rana, domin akwai wasu sinadarai wanda Allah ya halitta a ciki. Ita kuma rana tana da wasu ɗan abubuwa wanda take kashe wannan sinadaran a ciki. To shi yasa idan aka zo a haɗa maka magani, za a ce to a baka wanda yake mai kyau sosai. To wannan yawanci shanya inuwa ce. Eh, to wannan shine a taƙaice.
A taƙaice dai wannan kamfani na Samkai ana production na magani a cikin shi.
Na'am.
To shin kuna shigo da shi daga wasu ƙasoshin, wata ƙasar ne, ko kuma wasu jihohi, ko kuma iya naku da kuke production kuke sarrafa?
Gaskiya. Eh, gaskiya alhamdulillahi, tunda mu gaskiya ɓangaren herbal ne, mukan haɗa da wasu, amma majoratin gaskiya mu tunda mu muke yin kayan mu, yawanci gaskiya ban fiye ba ma shigo da kaya daga waje gaskiya. Abin da muke yi, in waɗanda akwai ƴan uwana waɗanda su suna shigo da kayan daga waje, amma kamar ni tunda ina yin production kuma duk na san abin da ake yi, to da kaina nake komai, daidai da kwali ko sticker, komai ƙanƙanta abu da kaina nake yi. Shi kansa maganin duk gabaki ɗaya ni nake yin sa. Duk wani abu da ya shafi, in dai maganin ne kuma wani iri ne, abin da ya shafi ƙwalsa, hanta, ƙoda da kuma basir, man fawa da duk wani abu da aka sani, in dai wanda mutum zai amfani da shi ne, gaskiya Allah ya hore min ilimin wannan. Shi yasa wani abun ma idan ina yi, hatta da irin maganin farin jini da mallaka da sauransu, duk na iya su, duk na iya su. Eh, to saboda haka a duk yawanci gaskiya ni nake yin su, ba oda muke yi ba, amma idan ƴan uwana sun yi oda mukan karɓa mu zuba su. Sannan akwai waɗanda suke a masu ƙananan kamfaninnika wanda ba su kai mu ba, to sukan zo su so za su haɗa alaƙa da mu. To ni kuma gaskiya duk wanda na ga ya zo, bana kyaran mutum ko in kore shi, sai in zaunar da kai, tunda abun nan gabaki ɗaya da ni da kai duk gaba ɗaya taimakar al'umma muke. Shi kuma a rayuwa idan aka ce ba wanda zai koya kuma ya iya, wataran idan ka mutu wa zai wannan abun? Tunda yanda Allah ya halicci cuta haka Allah ya halicci magani. Dama sai da Allah ya fara halittar ma maganin sannan Allah ya halicci cutar. Haka abin yake. Saboda haka to shi yasa idan mutum ya zo zai haɗa connection da mu, zai haɗa kai mu'amala da mu ta kasuwanci, to sai mu zauna ɓangaren mata ko ɓangaren maza, sai mu tsara maka ga yanda ya kamata ka yi, ga yanda za ka gyara shi. In ma akwai matsala za mu zauna mu gyara maka. Wani fannin ma ko da ba zan siyi kayan ka ba ko ba zan ƙulla mu'amala da kai ba, zan ma gyara. Zan ce to ka gyara shi. Saboda me? Kasancewar mu muna cikin gwamnati, dan da duk abin da za ka yi wanda zai ba wa jikin ɗan adam matsala, to muna ƙoƙarin kare shi domin kar ya zama muna ba da magani kuma ana samun matsala.
Ranka ya daɗe, wani irin ci gaba wannan kamfani ya samu tun kafa shi?